Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Amanna wallafar Asminat Ziyan. Cikin kuka sosai Jarmai ya kama hannuwanta yana ba ta haƙuri gami da cewa ta taya shi da addu'a domin ba shi da zaɓin ƙaddara sai wanda Rabbi ya zaɓa masa. Abinka da uwa, nan take ta ji ta tana faɗin, "Kukan ya isa haka, ni na yafe maka komai, amma don Allah ka san abin da ya dace game da ƙaunarka. Ina laifin wanda ya ce yana son ka tsakani da Allah, wanda kaso 99 na matan zamani ba haka suke soyayya ba. Yanzu an maida so kamar wani gasa, har lissafi suke yi in samu miji mai kyau, mai kuɗi, mai asali, wanda zan ɗora a TikTok ko Instagram duniya ta gani. Su ne burukansu, da zarar ka rasa wani abu daga cikin dalilin da yasa suke son ka, to fa kai ka shiga uku, don haka ka kama abin da ka gani. Ina da yaƙinin za ka samu sarayya mai tarbiyya da ɗauke kai ga abin da baka so." Shi dai Yarima a jikinsa ya gama yin sanyi, amma har ga Allah baya jin zai zauna da Sarayya a matsayin matar aure, sai dai yar uwa. Shiru ne ya ratsa su mai tafa da zancen zuciya, kamar daga sama ya ji Hajiya Mama ta ce, "Ina da labarin shige da ficen da kake yi a gidan bayi, menene gaskiyar al'amarin?" Gabansa ne ya ji ya faɗi, bai ce da ita komai ba, domin shi kam yadda yake jin shekarun nan nasa baya iya wa kowa ƙarya, ballantana mahaifiyarsa. Yana tunanin ta ina zai fara. Ta sake cewa, "Kai nake sauraro." Doguwar ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Dama ina da niyyar faɗa miki, Hajiya Mama." Sai ya fara labarta mata labarin Zubaina, amma bai faɗi cewar an mata fyaɗe ba. Sosai Hajiya Mama ta jinjina al'amarin Zubaina, kana ta sha jinin jikinta. Ko hauka yayi ya ji sauƙi ba zai ce yana son wannan yarinyar ba. Surayya za ta fito daga ɗaki ta ji Yarima yana faɗin, "Ina tausayin Zubaina, ina jin ta kamar ‘yar uwata, amma insha Allahu sai na nema mata ‘yanci." Ji ta yi kamar ta zunduma ihu jin yana jin tausayin Zubaina. Nan take kwakwalwarta ta fara zayyano mata waƙar Umar M Sharif da yake cewa tausayi silar soyayya, kuma marashi ba zai yi mutunci ba. Zubewa ta yi a ƙasa tana mai sakin kuka ciki-ciki ta yadda ba mai iya jinta. Har Yarima zai fita, Hajiya Mama ta ce, "Amma ka rage zarya a gidan bayin nan don kai ba ƙaramin mutum ba ne." Langwabar da kai yayi da cewa, "Hajiya Mama, Zubaina ba ta gani, tana buƙatar mai sassauta mata, shi yasa nake zuwa." Tsaki ta da cewa, "Na dai gaya maka bana so." Ba tare da ya ce ufan ba ya wuce abinsa. Surayya kuwa ji take yi kamar ta fita ta ga wannan Zubainar da ke neman haukata Yarima Jarmai mallakinta ita kaɗai. Ganin kukan nata na neman fita, da gudu ta miƙe ta koma ɗakin baccin su. A kwance ta sami Gimbiya Hassana da Usaina na bacci cikin kwanciyar hankali, sai ta saki kukanta tare suka furta, "Subhanallah, Gimbiya, Jarmai ne ko?" Kamar za ta shiɗe ta ce, "Eh, soyayya yake yi da wata baiwa da ke zama a gidan bayi. Ba gidajiya mara asali da ‘yanci, tsintacciya kuma nakasashiya." Haɗa ido suka yi suna mai ƙin gazgata ta, saboda sun san ƙasaita irin ta Yarima ta wuce ya so wata ‘ya a gidan bayi. Sun daɗe kafin Hassana ta ce, "Anya kuwa kin ji abin da ke fita daga bakinki?" Rinannin idanuwanta da farar fuskarta ta ɗago ta ce, "Da hankalina nake gaya muku, da kunnuwana na ji." Sai ta kwashe labarin da Yarima ya bawa Hajiya Mama ta basu. Shiru ne ya biyo baya, sannan Husaina ta dafa kafaɗarta cikin rarrashi ta ce, "Kwantar da hankalinki, in dai haka zancen yake, Yarima Jarmai ya kware gurin shiga shirgin da ba nasa ba. Komai rashin muhimmancin abu za ki ga yayi uwa yayi makarbiya, amma ina, Yarima ba zai taɓa soyayya da bagidajiya ba. Kar ki damu, in dai zaki zauna da shi akan harkar shishiginsa sai kin kau da kai, dangon shi kowa ya shafa fatiha." Hannu ta kai ta share hawaye tana mai kwantawa a kafar Husaina, kana a hankali ta ce, "Haka ne, amma gaskiya zuciyata na son ganawa da wannan Zubainar." Kashe gari tun da safe kuwa Harira ta zo ta yi wa Hajiya Mama bayanin Zubaina. Bata wani damu ba tunda already Yarima ya faɗa mata komai da dalilinsa na taimakon Zubaina. A gefen su Sarayya kuwa an shirya cikin shiga ta alfarma da ɗaukar hankali kamar ka sace su. A hankali suke ɗaga ƙafafuwansu za a je gidan bayi a ga Zubaina. Duk inda suka gifta sai kirari ake musu ana kwasar gaisuwa, yayin da idan suka yi nisa ake nuna Surayya ana faɗin ga matar Jarmai. Ba ƙarya.
Kuma kowa ya ga sun dace da juna, haka har suka isa gidan bayi, suka samu Zubai na zaune a tsakiyar tabarma tana lanƙwasa yatsunta, idanuwanta fari dara-dara, in bata ce maka bata gani ba, ba za ka ce makauniya ba ce. Cirko-cirko suka yi dan sun gama amanna ko bakin uwa da uba suka yi wa Yarima ba zai so wannan bakar ba mai idanun mayu. A hankali suka taka zuwa gaban Zubaina. Jin motsi a gabanta kamar da ta saba ta yi saurin tsugunar da idanuwanta cikin murya mai tafa da shagwaba ta turo baki ta ce, "Ni yaya Jarmai na yi fushi da kai tun da ka tafi ka." Bata rufe baki ba sai ji kake tas ta tas Gimbiya Surayya na sharara mata marukan da suka nemi gigita ta. Wani irin kuka ta saki mai tafa da son sanin laifinta amma babu halin tambaya. Cikin ɓacin rai Gimbiya ta ce, "'Yar iska kawai, ba gidajiya, ke kina nakasasshiya haka har kin san abin da ake cewa karuwanci?" Cikin ɓacin rai Hassana ta ce, "To wa ya iya raba gidadawa da talakawa da karuwanci? Shi ne ke ɗauke da ragamar rayuwarsu tunda tsoho da tsohuwa na gida sun kasa." Ita dai Zubaina ta kasa yin magana, sautin kukanta kaɗai ke fita daga bakinta. Haka suka rufe ido suna gasawa Zubaina maganganu masu dogon zango suna gugar zuciyarta. Daga ƙarshe Surayya ta ce, daga yau ta ƙara ji ta ambaci sunan Jarmai sai ta ɓatar da ita a masarautar Zindar. Innar bayi da ke laɓa tana kallon su babu abin da jikinta ke yi sai rawa, don ita ma ba kowan kowa ba ce, saboda kai in kana ɗan bayi a masarauta komai tsufanka kai yaro ne, ba ka da ‘yanci irin na waɗanda ake kira a matsayin ‘ya'ya. Sai da ta tabbatar ko burbushinsu babu sannan ta fito, lokaci guda ta ji tausayin Zubaina ya kama ta, amma faɗan da ya fi ƙarfinka ya zama wajibi ka kalle shi a matsayin wasa ko don a zauna lafiya. Gwiwa a salibe ta ƙaraso gurin Zubaina da ke barin hawaye a fuskarta da ta yi shatar faratan Surayya. A hankali ta zauna ta rasa abin da za ta ce da 'yar makauniyar Allah mai daɗin zama da shiga rai. Sun daɗe a haka sannan innar bayi ta ce, "Zubaina, ki yi haƙuri, rayuwar gidan sarauta kenan. Mai tafiyar tugu da kisisi na makirci da saran ɓoye, baka damu da mutum ba shi ya damu da kai." Yanzu haka Harira ce ta kai musu labari dan ɗazu ta shigo nan lokacin da Yarima zai fita. Murmushi ta yi ba tare da hawaye sun daina zuba ba ta ce, "Ba Harira ba ce innar bayi, kaddara ce kawai ta hau kaina. Sai dai ina roƙon Allah ya bani haƙurin gode masa a duk halin da na tsinci kaina." Baki innar bayi ta taɓe ta ce, "Aiko idan haka ne su Gimbiya sun yi rashin mutunci, ko kaddara ce ai sa bincika su gane gaskiyar al'amari, tunda dai Yariman nan ba cewa yana son ki ba." Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a, tunda kika ga sun yi hakan suna da dalilin su." "Wani dalili ne Zubaina?" Ta ce, "Ban sani ba, amma watakila idan sun zo sun faɗa ba za ki ga laifinsu ba. Watakila ma ki ce sun miki daidai da suka zo suka yanke min hukuncin maruka da maganganu masu haɗarin ciwo ga rayuwa." Ka sake innar bayi ta yi, ta saki baka bakan kunnuwanta tana jinjina haƙuri irin na Zubaina, wanda ba Zubaina ba, ko ita da ta san duniya ciki da wajenta ba za ta iya ba. A gefen Surayya kuwa har suka isa ɗakin Hajiya Mama ranta zafi yake mata saboda babu abin da take ji sai muryar Zubaina da ta ce, "Ni yaya Jarmai na yi fushi da kai tun da ka tafi ka." Bata yawo ne ba sai ji ta yi ta ja tsaki da faɗan, "Allah ya bawa ganga haƙuri." Wato zaƙin muryar Zubaina ne take kushewa shine ma'anar Allah ya baiwa ganga haƙuri. Bayan sun zauna suka kwashe ƙarya da gaskiya suka faɗa wa Hajiya Mama yadda ranta ya ɓaci ba ma gaskiya ba ne. Duk da gefe guda ta san ko kaddara ba za ta ingiza shi yin soyayya da bagidajiya ba, mara gata da yanci kuma na kasashiya. Jarmai da fararsa ya shigo gidan bayi, amma yana tozali da ita gabansa ya faɗi. Tun bai ƙarasa gurinta ba ya sha jinin jikinsa wani abu ya faru da Zubaina. Kamar wanda ya sha ƙwan budurwar kaza ya ƙarasa inda Zubaina take. Jikinsa na ɓari ya ce, "Ƙanwata, menene ya sa ki kuka haka bayan ina nan?" Limshe idanuwa ta yi a hankali tana mai cewa, "Kaina ke ciwo." Da farko har ya yadda zai tashi ya ɗauko magani sai ya ga shatin fara ta kewaye da fuskarta. Nan da nan zuciyarsa ta fara bugawa kamar zai kunduma ashar ya ce, "Ƙarya kike yi Zubaina, ba kanki ke ciwo ba, faɗa min wane ne ya taɓa ki, wane ne?" Kanta ta sa cikin ƙafafuwanta wani irin kuka mai tafa da sauti ya rubto mata, wanda ya ƙara rura wutar kunci a zuciyar Jarmai. Cikin tsawa ya ce, "Innar bayi, wane ne ya daki Zubaina ta? Wani ɗan iska ne ya yi min haka a faɗin masarautar Zindar?" Innar bayi murya na rawa ta buɗe baki za ta yi magana, Zubaina ta miƙe jiki na rawa ta ce, "A'a innar bayi, kar ki faɗa masa. Ni kawai kaina ke ciwo." Irin kallon da Yarima ya yi mata tsigar jikinsa na tashi, idansa na ƙara rinewa ta ce, "Ranka ya daɗe, mai shirin zama uwar ɗakin ka ce Gimbiya Surayya." Wata irin jijjiga ya yi, kafin ka ce kwabo ɓat ya ɓace.
A tsakiyar falo ya samu Surayya a Hajiya Mama da kuma Hassana da Husaina. Babu jin ba'asi ji kake pau pau tas tas. Hajiya Mama na maida masa martanin duka marin da ya aika wa Surayya. Wuri ne ya rikice, kuka kawai ke tashi. Cikin wani yanayi ya nuna ta da yatsa ya ce, "Daga yau kar ki ƙara ji a ranki kin sani, ballantana har ki ƙara mararin sawa abin da nake ƙauna hannu. Ko me na yi miki ke ce kika ja, don haka ki fita daga hanyata, wallahi ba na son ki, dabba kawai karya, ko ku ana so dole ne?" Hajiya Mama ce ta ƙara faffalla masa wasu marukan da suka katse masa magana. Cikin kuka sosai Hassana da Husaina suka ce, "Haba Yarima, Zubai na fa gidajiya ce." Rufe bakinsu ya yi daidai da saukar hannunsa a saman fuskar Hassana da tafi kusa da shi. Cikin ɓacin rai yake faɗin, "Eh, bagidajiya ce, amma ta fi jinin sarauta. Ina ji har cikin jinin jikina ina ƙaunar bagidajiya, ba na jin kunyar faɗa a gaban kowa. Bagidajiya nake so, bagidajiya nake so, bagidajiya nake ƙauna. Wanda yake son yanke zumunci da ni ya kushe bagidajiyar Jarmai, domin na rantse da Allah zan iya rabuwa da kowa saboda ita. Kuma daga yau har ku bar duniya kar ku ƙara sa bakunanku a cikin sabgata." Wannan jawabi na Jarmai ya tsorata kowa, wanda har ya sa Surayya ta ƙwalla wani irin ihu tana mai zubewa a ƙasa tana birgima kamar wata taɓaɓɓiya, domin ta ma fi jin zafin waɗannan kalaman akan marukan da ya yi mata. Hajiya Mama kuwa dafe kanta ta yi tana laliban inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin yadda ranta ya ɓaci idan ta buɗe baki ba za ta furta alkhairi ba. Kamar daƙiƙa 40 Hajiya Mama ta dubi Jarmai da ke fusgar numfashi ta ce, "Me kake yi ne haka? Ko ni kake jiran fuska ta kamara mara mutunci?" Muryarsa na karkarwa ya ce, "Hajiya Ma." Cikin wata irin tsawa ta ce, "Fita daga nan Attahir." Durƙushewa ya yi, baki da hanci buɗe suna barin hawaye, ya sake cewa, "Hajiya." Ta ce, "Tahir, na ce ka fita daga nan ko? Ba na son jin muryarka, ba na son ganinka. Ba dai ni Umma Kaltum kake nunawa ban isa da kai ba? Kana so ka nuna wa duniya kai ne uwar ni ce ɗan? Kana kallon tsabar idanuna kana zagina?" Cikin kuka mai tafa da sauti yake jan gwiwoyinsa ya haɗe hannuwansa biyu ya ce, "Please." Cikin ɓacin rai ta ce, "Wallahi na yi rantsuwar da bata da kafara, kafin na buɗe idanuwa na ka tashi ka bar nan gurin." Rintsa ido yayi, ilahiyar naman jikinsa na rawa. Hawaye yana zubo masa ya miƙe, daidai zai fita ya juya suka haɗa ido da Hajiya Mama ta danna masa harara tana faɗin, "Banza kawai." Cikin matsanancin tashin hankali Yarima ke tafiya, yana tsinewa wannan rana da ke neman haukata shi. Karo na farko kenan da ya san bakin ciki a tarihin rayuwarsa ta duniya, yana jinjina tawakkali irin na Zubaina, domin duk yadda ake baka labarin kunci ba za ka taɓa ganewa ba har sai ya faru a kanka, sannan ne za ka gane jarabawar Allah gaskiya ce. Bayi masu hidimar gida kuwa duk wanda ya ga Yarima ɓoya yake yi. Kafin ka ce kwabo masarauta ta yi tsit kamar an yi mutuwa. Yana tafe bai san takamaiman inda za shi ba, suka yi kicibis da Gimbiya Halima tana karasowa babban gida da tawagar bayinta, wacce ita ce yake bi a haihuwa a ɗakin su. Cikin wani yanayi ta yi mugun riƙe masa hannu, ganin zai wuce ta ba tare da ya sani ba, juyowa ya yi. Kamar ƙaramin yaro ya ce, "Anti," ba tare da sanin abin da ya faru ba. Ta fashe da kuka tana faɗin, "Jarmai, mai martaba ya rasu ko ku Hajiya Mama ce?" Maimakon ya bata amsa sai ya ja hannunta, tafa suke kamar ba jinin sarauta ba. Sai da suka yi tafiya sosai sannan suka bayyana cikin wani lambu da babu wanda ya isa ya je gurin sai Jarmai. Yana kaiwa tsakiyar lambun ya sake ta, suna kallon juna hawaye na musu layi tsayin daƙiƙu. Labanta na rawa ta ce, "Jarmai, babu mai martaba ko?" Jikinsa na ɓari ya girgiza kai ya ce, "Kowa lafiya, babu wanda ya rasa anti." Cikin matsanancin tashin hankali ta ɗaura hannu biyu aka ta ce, "Na shiga uku Jarmai, ka faɗa min abin da ke faruwa kafin zuciyata ta buga. Ka san ina da lalurar hawan jini. Idan ba so kake na yanke jiki na faɗi na mutu ba, ka faɗa min abin da ke faruwa. Tunda ni musulma ce Jarmai, na san ƙaddara kuma na yi amanna da ita. Don Allah ka faɗa min wane ne ya rasu a faɗin masarautar Zindar." Wata irin runguma ya yi mata yana faɗin, "Wallahi babu wanda ya rasu anti." Jin yadda ƙirjinsa ke bugawa tamkar zuciyarsa za ta fito sarari. Halima ta janye jikinta tana kallonsa ta ce, "Yarima, ba ka da lafiya ne? Wallahi ba ka da lafiya." Ganin yadda take fusgar numfashi, muryar tana sarƙewa tana neman yanke jiki ta faɗi ya zaunar da ita. A gigice ta ce, "Attahiru, me ke damun ka a duniya da har ka haɗu da bugun zuciya mai tsanani haka? Ka faɗa min Jarmai, me kake nema ka rasa a duniya wanda ya dame ka har kake ambaliyar hawaye haka? Kada ka kashe kanka a banza Yarima, ka san burin mai martaba da tanadinsa a kanka ne. Ka fi kowa sanin mu 10 muke ga ubanmu, kai kaɗai ne ɗa namiji. Idan muka rasa ka ina za mu sa kanmu?"
Yaya za mu yi da maƙiya, Yarima? Hawaye na ɗisowa ɗaya bayan ɗaya ya ce, Anta Halima, sai dai ki yi haƙuri, domin na yi amanna kun kusa ku rasa ni. Shi yasa na jawo ki nan in bayyana miki, anti, ajalina ya zo. Tabbas babu daɗewa Azra'ilu zai cika umarnin Ubangijin Muhammad a gare ni, na kusa mutuwa. Wani irin kuka ne ta fashe da shi tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billah. Jarmai, menene matsalar ka in maka maganinta? Kai ya girgiza ya ce, wannan matsalar ta fi ƙarfinki, ba za ki iya ba Anta Halima, amma gata ɗaya za ki yi min shine ki taya ni da addu'a. Ita ma za ta fi tasiri a gare ni bayan na mutu. Daga wannan maganar kuka ya fi ƙarfin Yarima. Tana gunjin kuka ta ce, wannan wace irin cuta kake fama da ita Yarima, menene yayi zafi haka? Ƙanina Tahiru, wanda na saki nono ka kama, ka faɗa min ko menene, na yi alƙawarin ba da rayuwata gaba ɗaya wurin taimaka maka. Anya Anti Halima za ki yadda da abin da zuciyata ke so? Anya za ki yi amanna da abin da ƙaninki Attahiru zai faɗa? Zan yarda mana. Hakika zan yarda da abin da ɗan uwana zai faɗa min, ko da a ce duniya ga baki ɗaya za su ƙaryata shi. Shiru ya yi mata, ta ce, Attahiru, shin kisan kai kai ko menene? Ya ce, da kisan kai ne kaddara ta za ta fi min sauƙi akan ranar yau da Hajiya Mama ke neman tsine min akan lalurar da ba ni na ɗora wa kaina ba. Ubangijin rana da wata shine ya sanya min, amma Hajiya Mama ta kasa fahimtar wannan. Kai Halima ta dafe ta ce, fyaɗe kai wa Hassana ko Husaina Yarima? Ya ce, ai wa Hassana ko Husaina fyaɗe sassauƙa ne Anti Halima. Cikin yanayin tsoro ta saka idanuwanta a nasa ta ce, ko dai kanjamau ka ɗauko Jarmai? Sai da ya yi murmushin takaici ya ce, kanjamau Anti Halima, da kanjamau ne zan zuba ruwa a ƙasa in sha har in yi sujjada, saboda kimiyya ta gano maganin da masu shi ke sha su zauna lafiya. Girgiza kai ta yi ta ce, gaskiya Yarima, kana buƙatar asibitin masu taɓin ƙwaƙwalwa, ba haka na san ɗan uwana ba. Ya ce, da hankali na mana anti, kawai dai ina tsoron faɗa miki sirrin zuciyata ne, domin ina da yaƙinin ba za ki yi amanna ba. Ina tare da kai Jarmai, faɗa min kaji, ta faɗa cikin sigar rarrashi. Ya ce, tsoro nake ji Anti Halima, domin ɓarin zuciyata na sanyaya min gwiwa. Sai ihu take tana faɗin, Attahiru, ka bi buɗaɗɗiyar gada mai ɓarmawa. Anti Halima ta ce, buɗaɗɗiyar gada mai ɓarmawa kuma Yarima? Ta faɗa jikinta na wani irin sanyi. A hankali yake jinjina kai yana mai gazgata abin da ya faɗa babu kuskure. Bayan wani ɗan shiru, Anti Halima ta langwabar da kai cikin wani yanayi mai tafa da damuwa tana dubansa, domin baɗini da zahiri ta tsorata da jin lafuzza daga bakin ɗan uwan nata. Sun daɗe a haka kafin ta katse shirin da cewa, Tahir. Dagowa ya a mararece ce, Anti Halima, yanzu nan zan faɗa miki, ki yi haƙuri da ni. Hawaye na ɗiga ta ce, ni Jarmai ba na buƙatar haƙurinka saboda baka yi min laifin komai ba. Kalma ɗaya nake so ka faɗa min shine menene yake damunka, me ke faruwa da kai? Kallonta yayi ya ce, Anti Halima, ciwon so ne ya kama ni na wata baiwar Allah mai tsananin biyayya da bin iyakokin Allah, mai jin ƙai da yin afuwa ga wanda suka nemi kware mata baya. Tana da matuƙar haƙuri da tausayi ga tsantsar biyayya ga Ubangijinta. Sai da ya gama koɗa Zubai na ciki da bai, sannan ya soma bawa Anti Halima labari tun daga farko har zuwa ƙarshe. Yana zuwa ƙarshe Anti Halima ta ce, wannan wasan April Fool ne Yarima, kuma daga yau kar ka ƙara yi min kwatankwacinsa. Dan inda an yi daidai da ajalina da tuni na shiga tarihin duniya. Ya ce, wallahi ba April Fool ba ne Anti Halima, gaskiyar lamari na kenan, Zubaina zuciya ta ke ƙauna. A baibaici ta ce, ita fa Gimbiya Surayya ba ta yi min ba, bana santa, ya faɗa kansa tsaye. Sai da ta share kwalla ta ce, da hankalinka kana lafiyayyen jinin sarauta zaka ce wai nakasasshiya kake so, kuma nakasasshen ma baran jini? Haba Yarima, me za ka yi da nakasasshiya ba gidajiya mara asali da gata? Me ka gani ka haukace a kanta Yarima? Yaya makomar 'ya'yanka? Kar fa ka mance tsintacciyar mage ba ta mage. Sai da ya cije leɓe sannan ya ce, ko ba dan yau ba ki ajiye wannan a matsayin tarihi, da uba ake ado ba uwa ba, don haka makomar 'ya'yana ba ta da abin gori. Abin da ya sa na haukace kuwa kyawawan ɗabi'unta da kuma tawakkali. Anti Halima tana dafe baki da hannayenta biyu ta ce, anya ba asiri ta yi maka bajar mai, gaskiya bana tare da kai a wannan tafiyar mara ɓullewa. Ta faɗa tana mai fashewa da kuka sosai. Murmushi yayi sannan ya ce, kowa ya ƙina a duniya in rayu da Zubaina, don haka zan kasance mai farin ciki da godiyar Allah. Amma kowa yana so in rasa Zubaina, don haka zan kasance cikin kuyangar kunci har lokacin da zan zama bako a cikin kabarina.
Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, ma'abota bibiyar tashar White Blood Multimedia, albishirinku. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, nake farin cikin sanar da ku cewa na fara karanta wani ƙayataccen littafi mai suna Ƙararrawar So, wallafar Zizin Fasaha, a wannan tasha mai ƙoƙarin sanya muku shirye-shirye masu ilmantarwa gami da nishaɗantarwa. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White